Rabbil alamin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa taba'a atharahum ila yawmiddin wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudu'in mu na yau, yan uwa, shine watan gargaɗi daga yin ƙarya. Bawan Allah, ƙarya ba ta da kyau. Ƙarya siffa ce mai muni ga duk mutumin ƙwarai. Watan iya daga cikin abubuwa da manzon Allah ke gargaɗi ga shi, yana cewa mutane da za a ce ɗan adam zai rasa abubuwa guda huɗu a duniya, in ya samu abu guda huɗu a duniya, to dukkan abin da ya rasa a cikin wannan abubuwan babu shakka bai yi asara ba. Na farko da ya ambata sai yake ce mana shine sidqul hadith. Sidqul hadith shine yawan yin gaskiya a cikin zance. Idan da aka ce ɗan adam baya yin maganar gaskiya tsakanin shi da mutane, baya maganar gaskiya tsakanin shi da iyaye ko iyalansa ko jama'a gari, babu shakka ɗan adam zai waye gari wawa ne wannan mutumin. Saboda haka Qur'ani ke ce mana wa taqif ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wa'innan abubuwa da Allah ya ambata guda huɗu ko uku, su ake kada su ji ƙarya, kada kunnen ka ya ji ƙarya, kada idan ka ya ga ƙarya, kada ainihin bakin ka ya faɗi ƙarya. Saboda idan ka tashi gobe kiyama, wa'innan abubuwan guda uku, zuciya ka ta ƙirƙiro ma ƙarya, sai an tambaye ka akan hakan. Ma'ana me ka ambata, me kai wa ubangijinka, ka yi gaskiya ko ka yi ƙarya, wannan ya rage naka. Bawan Allah, ina so in gaya ma ƙarya kala kala ce. Ƙarya farko shi ɗan adam mutum ya ƙirƙiri ƙarya ya liƙa ba ubangijinsa. Wannan shine mafi girman nau'i na zalunci a bayan ƙasa. Ƙur'ani ya ba mu labari inda yake cewa watan ainihin ita ƙarya ta farkon da muka ambata shine iftira, ka ƙirƙiro wani abu ka liƙa ga ubangijinka. Wannan ƙarya ce. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari shine kamar mutum ya ce Allah ya ce, alhali bai ce ba, bai ce ba, kai ne ka faɗa. Idan mutum bai faɗa ba, Allah bai faɗa ba, kai ne ka faɗa, ka ƙirƙiri ƙarya ka liƙa masa. Wannan zalunci ne, domin shirka ita abu mafi girma. Allah ya ambaci shirka shine la zulmun azim. Ashe ƙarƙaya ƙirƙiro ƙarya ka liƙa ma Allah, babu abin da ya fi shi zama muni a duniya. Abu na biyu, yan uwa, shine mutum ya yi bayani akan zancen Allah, ya fassara alƙur'ani ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama saɓanin abin yadda Allah ta'ala bai ce ba. A ƙirƙiro kawai ka ce Allah ya ce, a'a, baya san wannan. Baka sani ba, baka sani ba, amma kar ka kirdado ka ce ina tsammanin kaza ne. Duk wanda ya ce tsammani yake haka Allah ke nufi, to ya ƙirƙiri ƙarya ya liƙa ma Allah. Allah baya son wannan. Baka sani ba, je ka makaranta. Baka sani ba, je ki makaranta. Amma haka siddan kawai ka ce a ina tsammanin haka Allah ke nufi, wannan kuskure ne, baya da wannan. Kaso na biyu, bawan Allah, shine alkadhibu ala nasi, shine ƙirƙiro ƙarya tsakanin mutane. Mutum yana yin ƙarya kaɗai don al'umma so shi, ko kuma a mutum ƙirƙiro ƙarya kawai don ya burge mutane. Wasu lokuta za a ga wani yakan yi ƙarya kawai don jama'a su daɗi, kai ai kaza kaza ne. Wani kuma yakan yi ƙarya kawai don ai dariya, ce kai wani ya iya ba dariya. Wallahi billahi, duk wanda ya yi ƙarya ko da wasa, kai ko da wasa kai ƙarya kana son ka burge mutane, wallahi billahi sai Allah kama gobe kiyama. Kai ba wannan ba, hatta mace ta kira yaro da niyya za ta yi mai wanka, ta ce ba wanka ta yi mishi ba, wane wane zo ga sweet, kaga ta ƙirƙiri ƙarya ko tana ganin babu komai. Wallahi a wajen Allah, manzon Allah cewa yake wa hiya tuktabu inda Allah kadhiba, sai an rubuta wannan a wajen Allah maƙaryaciya ce. Zaka bayin Allah, ƙirƙire ƙarya ba ta da kyau. Kar ka yi ko da wasa ya ƙirƙiro ƙarya, ko da ko dabba ce, ko da ko dabba ce. Ɗaya daga cikin marwaita malamai suna cewa Imam Bukhari ne ya je gidan wani malami zai ɗauko ilimin hadisi, sai ya ga malamin nan yana ce ma dabba haka da ƙwarya, ma'ana ƙarƙar ƙarƙar ƙar ta zo ta ci, ashe ba komai, so yake kama ta. Sai yake cewa idan za ka iya wa dabba ƙarya, ashe kana iya wa Allah ƙarya kenan. Zaka ɗan uwa ka ƙirƙiri ƙarya, kar ka yi ta, domin ƙarya abu ne mai muni. Kuma manzon Allah ya ce ƙarya tana kai mutum zuwa ga jahannama. Saboda kar ka yadda ka zama abocin ƙarya ko tsakaninka da mutane, ko tsakaninka da Ubangiji, ko tsakaninka da ainihin littafan Allah a bayan ƙasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.